Amfanin ɓawon ayaba guda 5 ga lafiyar ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku abubuwa da muke na magani, a yau za mu kawo muku amfanin ɓawon ayaba ga lafiyar ɗan adam guda 5 kamar yadda muka faɗa. Na farko dai, ɓawon ayaba ana amfani da shi wajen magunguna da dama kamar haka zan zayyano su. Waraka ga cutar makero, ga masu cutar makero, ɓawon ayaba yana taimakawa wajen kawar da cutar makero wadda Turawa suke kiranta da psoriasis. Yana kuma taimakawa wajen rage raɗaɗin ƙaiƙayi na makero. Kamar yadda muka faɗa, ɓawon ayaba yana ƙunshe da arziki da sinadaran gina jiki, nutrient da kuma masu sanya ƙarfin jiki, carbohydrate. Akwai ire-iren su sinadaran vitamin B6 da vitamin B12, magnesium da kuma potassium waɗanda suke alfanu daban-daban ga lafiyar jikin ɗan adam. Kamar yadda muka faɗa, ana amfani da ita wajen maganin makero. Ana iya busar da ita a samu, in an busar da ita a ƙona ta a dinga shafawa a kan, in an kankare makeron ana iya busar da wannan ganyen ayaba, a busar da shi a samu a gasa shi, ba a ɗora shi a kan kamar kwano haka, a ɗora kan gawayi ya zamanto ya zama toka, a dinga amfani da shi ana shafawa a kan makero, za a ji sauƙi da izinin Allah. Abu na biyu sai sauƙi ga buguwa a jiki. Idan an bugu, a shafa ɓawon ayaba ga wata buguwa ko wani ciwo na jiki, yana taimakawa wajen rage raɗaɗin ciwon jiki da gaggawa. Abu na uku shine yana rage yaƙunewar fata. Haɗa ɓawon ayaba tare da kwanduwar ƙwai kuma a shafa a fuska sannan a wanke da ruwa yana matuƙar warware fata ta yi laushi sumul-sumul. Abu na huɗu shine yana ƙara hasken haƙora. Goga ɓawon ayaba ga haƙora sau ɗaya a kullum har na tsawon sati guda, ko da kuwa na minti ɗaya ne, yana matuƙar ƙyalƙyali ga haƙora su fita fes kamar hasken walƙiya. Yana kuma fitar da tsutsar ciki. Mulka ɓawon ayaba yana taimakawa wajen ficewar tsutsar ciki da kuma hana bayyanar wata sabuwar a jikin ɗan adam. Wannan su ne abu guda 5 da muka shirya yau za mu kawo muku dangane da amfanin ɓawon ayaba. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda in mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Mun gode, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba.